Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin, masu kallon mu da sauraron mu. A wannan satin ma kamar kullum, yau muna tafe da bakonmu na yau. Shiri ne wanda yake tattaunawa, yake zakulo muku batutuwa. A yau ma insha Allah batutuwan namu za su rakkaza akan tattalin arziki. Insha Allah, tare da ni Aisha Magaji Umar Yakasai da kuma abokin aiki na
Awwal Ayyub Saleh, nake cewa barkanmu da asubahi, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, kamar yadda yar uwa abokiyar aiki ta yi magana cewa shiri ne da yake kawo muku batutuwa waɗanda suka shafi ɗan uwa talaka da kuma sauran zaman zamantakewa da dai sauran abubuwa waɗanda za su daidaita tsakanin al'umma. Daga farko za mu kawo muku a shiri na tattalin arziki, sannan kuma daga bisani za mu bi shi da kuma shiri wanda yake magana akan manya-manyan batutuwa waɗanda suka shafi talaka a ƙasashenmu na Afirka, musamman ma dai yammacin Afirka da muka fi ƙarfi a can.
To, kafin mu shiga cikin shirin, insha Allah za mu karɓi saƙo. Insha Allah mu dawo.
Kayan yara gumi na nake ci. Kayan yara gumi na nake ci. Kaji kalan gona ya canza, faɗi yake sha ta gumi na yake ci. Kayan yara gumi na nake ci. In dai na ɗauki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ne Musa Muhammad Yahaya, da mai shuhura da Murtaza. Ni ne mai sai da kankana. Alhamdulillah, ina wannan sana'a na juma, ina son wannan sana'a. Tun ina yaro ma, ina zuwa da kawuna ina tallan kankana. Kuma tun na shiga har nake karatu ma, har na komo da karatu, shine sana'ata da nake yi. Allah ya rufa mu sirri wannan sana'a. Alhamdulillah, na yi aure daga ciki, na je haji ma duk daga ciki. Wannan sana'a tana rufa asiri. Kuma Allah alhamdulillah ya sa mata albarka ita. Duk inda na je na dawo zan yi wannan sana'a. Gaskiya wannan sana'a ta kankana akwai albarka a ita. Dan ko wanda zai zo ma ko mai tafi, wanda zai a tafi mahaukaci, wannan zaka ɗauki ka bashi ya sha, zaka samu lada. Wannan sana'a da nake a ciki tun ina yaro na nake wannan sana'a. Zan je makaranta na yi karatu, an na komo da karatu zan zo daman na ajiye ta, yanzu in fito ta na saida don gobe da safe ma na samu abin da zan ta karatu. Har na girma a wannan sana'a. Na girma alhamdulillah, na yi aure daga ciki, na haifa ‘ya'yana ma. Yanzu wannan zancen ma da nake yanzu, yana ‘ya'yana zai ɗan ɗana babban zai zo daga karatu don ya sa da ni wannan aikin. Wannan sana'a kankana albarka gare ta. Mun gode Allah da ya ɗora na wannan sana'a. Dan albarka kuma da ladan da yake ciki, zaka ba maƙota gaskiya masu tahiya za su wannan, wani zai zo ma bai da, zaka ba shi. Kamar dai ruwa ne, ladan ruwa. To ita ma ai kankanar ruwa ce, zaka samu lada a da mai tahiya in ya zo bai da ma zaka ba shi. Mun gode Allah a sai da kankana.
To masu kallonmu da sauraronmu, da fatan an ji daɗi kuma an ga yadda ta kaya da Baba Mai Kankana wanda yake nan babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan yake yin sana'arsa ta kankana, sannan kuma yana bayanin yadda sana'a take riƙe shi da kuma yadda ya gaji sana'a tun yana yaro da kuma yadda yake so 'ya'yansa su ma su gaji irin wannan zuciya tashi ta neman na kai, ba a maula da bara da ɗan ma'abba ba.
Gaskiya malam ya ɗauko bayani, ya yi bayani dalla-dalla, masha Allah.
To a mun san cewa dama kasuwanci yana nan kashi-kashi kamar yadda muka sani, amma gaba ɗayansu sun ta'allaka ne ko kuma sun dogara ne akan abubuwa waɗanda suke na neman kuɗi, siya da siyarwa, wanda kowane ɗan adam ya yarda cewa kasuwanci shine siya da siyarwa. To don mu tattauna akan yadda mutum zai tsara kasuwancinsa ya kuma samu riba wacce take tabbatacciya kuma ta halali, shine muka ɗauko CEO wato a Khalil Ibrahim Yaro, wanda yake masani ne kuma manazarci akan rubutaccen harka irin ta kasuwanci, wanda zai rubuta kuma ya kaddamar ko kuma ya gabatar ga mutane waɗanda suke buƙata domin su haɓaka kasuwancinsu ɗan ƙarami ko kuma waɗanda za su fara sababbin kasuwanci. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu haɗa ku da shi bakon namu na yau domin ya sadar da mu da abin da muke buƙata sani a tattare da shi. Malam, ko kuma an ce CEO Ibrahim Khalil, barka da shigowa wannan fili namu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Na'am, kamar yadda muka yi wa masu kallon mu da kuma sauraron mu da kuma bibiyar mu bayani cewa za a dan tattauna ne akan nazari ko kuma yadda ake rubutaccen tsari irin na kasuwanci, wanda dukkanin 'yan boko ko kuma waɗanda suke marka takarda da biro suke bayanin cewa babu wani abu da za a yi face in an rubuta shi, sannan kuma a tabbatar da abin da aka rubuta.
ta'ala wa barakatuh. rubuta, Gaskiya ne.
Wannan.
Na'am, to za mu so mu ji shi tsarin rubutaccen kasuwanci menene ma shi tukunna?
To, shi dai tsarin rubutaccen tsarin kasuwanci shine wanda aka fi sani da business plan and ideas, wanda wani planning ne naka da kake yi kafin ka fara kasuwanci, sannan kuma da wace irin ideoyi da za su zo maka na irin kasuwancin da kake so kai. Dama already shi wannan planning da kai ya ƙunshi jarinka da waje da wannan. Su kuma ideoyin sun ƙunshi irin sai da kankana, sai da abubuwan da za ka na yin producing mutane su amfana. Su ne wannan. Sannan duk a ƙarƙashin kundin rubutaccen tsarin kasuwanci, a ƙarƙashinsa za ka rubuta har zuwa ga fara saida wa mutane abubuwanka.
To, Malam Ibrahim Khalil, kashi nawa ko kuma guda nawa ne yadda kasuwanci ya kasu a shi wannan rubutaccen kasuwanci, kamar yadda ka ɗauko bayaninka?
Ina ga a taƙaice. Eh, rubutaccen tsarin kasuwanci ya kasu kaso uku zuwa biyar haka.
To fa.
Farko daga cikinsu akwai startup, wanda na kamfani ne da suke so su fara. Akwai strategic, wanda kamar za an fara ko kuma an kusa farawa dai. Sannan akwai internal haka, wanda na cikin gida ne ana yin shi kuma ana so a ƙara sabunta shi. To sannan da feasibility, akwai operation, wanda su kuma sai kan wannan naka ya ci gaba harkokinka, sannan ka dinga shigo da su.
Sai ka ringa ƙara bunƙasa harkar.
Yawwa, Kana ƙara bunƙasa harkar taka.
Na'am. To a misali, ka san a kowane abu akwai yadda ake fara shi. Ko za ka ɗan yi wa masu kallon mu da sauraron mu bayanin yadda ake fara a shi rubutaccen tsarin kasuwanci in mutum zai fara rubuta?
To, yanzu misali kamar mu ɗauke guda ɗaya wanda aka ce start up. Kamar mai kamfani ne zai zo yana ya buɗe wani ɗan ƙaramin kamfani da yake so zai dinga producing ɗin gari haka, ya zamanantar da gari, ya dinga sayarwa da mutane. Kaga shi wannan yana under startup tun da sabo ne ya fara. To yanda za a rubuta mai, dama ideas ɗin nashi shine gari dama zai na sayarwa. Planning ɗin nashi kamfani ne ya riga ya gina. To yanda zai na sayar da wannan garin, to na farko dama an ce abin da ake buƙata kafin ka rubuta wannan rubutaccen tsarin kasuwancin ko kan ka samu wanda zai rubuta maka, na farko shine menene? Tunani akan kasuwancin da za ka riga ka yi wannan. Sannan na biyu kuma sabawa da sababbin mutane, wanda sababbin mutane su ne suka ƙunshi wa'anda kamar wa'anda za su na siyan kayan haka, da wa'anda za a na sayarwa, da wa'anda za a na kaiwa. To su ne wa'annan mutanen da za ka saba da su. Abu na uku kuma sannan yanayin kasuwa, yaya kasuwa take, saboda kasuwa kowa ya san kasuwa, yau kasuwa za ta tafi, gobe za ta tafi. Sannan wani lokaci ne mutane suka fi buƙatar gari?
Eh, ƙwarai kuwa.
To kamar lokacin da aka fi buƙatar gari, to wannan lokacin za ka ƙara yawan abin da kake fitarwa, saboda an fi buƙatarsa a wannan lokacin.
Kwarai ƙwarai da gaske.
To wannan su ne abubuwan da mutum zai tanada, sannan ya zo wajen wanda zai rubuta mai, zai gaya mai gashi gashi gashi, shi kuma abin da yake so ya encouraging din shi ko ya bashi ya advising nashi, ya Ƙara mai gwiwa akan yanda zai sayar da wannan shine na farko dama marketing research.
Ƙarfin gwiwa.
Ya riga ya je ya yi kasuwar yanta za ta tafi, an rubuta ta, sannan yanda za a zamanantar da shi garin.
Na'am. Bincike. Na'am.
Sanda da kowa ya san kamar yanzu garin kwaki da ka je shago za a auno maka gwangwani nawa, kwano nawa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai sosai.
Ƙwarai kuwa.
To kai kuma wannan kamfani ne kake so za ka fitar da shi, za ta iya yiwuwa kilo kilo kake so za ka dinga aunawa a taka leda kana silin
Eh, sai ka sa
Kana siyarwa.
ɗinta, yauwa, kana sa namba da wannan, kaga harkar ta zamanantu a kanta da.
lamba da ƙwarai. Ƙwarai, ta tafi da zamani ƙwarai.
So shi ne kamar abubuwan da zai wannan, to zai ga to duk wannan leda ɗayan nan wani kuɗi za a sa mata.
Na'am.
Kuma sannan in a ce in ka siyo buhu ɗaya, a cikin wannan buhu ɗayan a ciki za ka fitar da kamar irin leda 100 haka na kilo nawa da kake so ka dinga yin wannan, to wannan buhun nawa ka siyo shi?
Na'am.
Ga yanda na siyo buhun nan, ga yanda na mai kuɗin mota, ga yanda na kawo shi har zuwa gida ko zuwa shagon da nake wannan.
Gida ko shagonka. Na'am. Eh.
To wannan kuɗin dama an riga an rubuta shi an da wannan plan ɗin nan. Sannan wa'annan ledojin da zaka na packaging su ma nawa ka siyo, nawa ka samo su.
Na'am, in na fuskanta kenan a yanzu dole misali mutum yana so zai fara tsarin kasuwanci, bayan ya rubuta tsuguna bata ƙare masa ba kenan, sai ya kuma leƙa kasuwa ya je ya ɗebo wasu abubuwa da bayanai,
Eh, gaskiya kai. Ya gano yadda ake.
Yau
sannan ya zo ya kawo ya ƙara rubuta su suma a ciki.
yawwa.
Na'am.
Idan ma mutum ba zai iya ba, kamar su masu sana'ar rubuta wannan rubutaccen tsarin kasuwancin, akwai extra payment da ake ce masu, wanda kai kana zaune za su je su yi maka rasa. Kamar irin wani mai kasuwanci ne, kai kana wasu kasuwanci da yawa kuma kana so ka fara wannan harkar, baka sanya za ka yi ta ba. Za ta iya yiwuwa a yaranka ko kuma akwai wanda shi dama ga wannan ɗinsa, za ka kira sa ku yi ciniki da shi har zuwa lokacin da za a fara wannan, ya gama komai sai dai ya zo ya sallama ma ga kamfanin ka kaza ya fara aiki.
To
Ya gama ma komai.
Ya gama maka komai da wani abu da ake buƙata, sai dai kawai ya zo ya sallama ma takardun kamfani da abubuwan da aka fara da wannan, kai kawai ci gaba za ka yi daga inda aka tsaya.
To Comrade Ibrahim Khalil, a cikin bayanin ka ka kawo nau'ika na wannan kasuwanci kamar nau'ika biyar. To wanne ne ya fi dacewa?
Kowanne yana dacewa da yanayin yanda ka fara kasuwancin. Yanzu kamar wannan misali da na yi na startup, kamar sabon kamfani ne za a buɗe shi.
Eh.
Akwai internal kuma wanda kamar an fara wani sana'a ko wani kasuwanci kuma za a ƙara bunƙasa ta.
Eh. Na'am.
Haka.
Yauwa. To kowanne ya danganta, yanzu ka zo za ka yi, za a duba a ga wanne ne ya fi dacewa da ni da zan yi.
Eh. Na'am.
To shine yanda mutum zai san ga wanda ya fi dacewa da shi.
Gaskiya.
Na'am.
Yauwa.
To a kamar muna ta kuma koro bayani, amma ya kamata mu ɗan tsagaita mu ɗan sha ruwa, sannan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
An ce a sha ruwa a komo aiki ba.
Masu ƙwarai, ruwa abokin aiki.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu da sauraron mu da kuma jimirin bibiyan mu a wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, da fatan dai kuna jin daɗin abin da masani akan tattalin arziki ko kuma masani akan rubutaccen tsarin kasuwanci, wato business plan a turance, yake ta ɓarje kwanji yana zuba mana ilimi a wannan tasha tamu. Za mu shiga mu ɗan sha ruwa sai mu dawo mu ɗora.
Muna fatan kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku insha Allah.
Talabijin ɗin.
Ya abin nan yake ne yau sama ta canja kama, babu mai al'ajabi idan na ce annabi ne. Ba abin al'ajabi dan Cancanci. Ƙara mini hikima da ilimi wanda kake ɓanci. Ahlul Baiti da shi na ambaci tsokar wani garci. Bi ƙara salati ga ɗaha khairul wara, wanda duk mai matsayi ba zai yi tamkarsa ba. Rabbi ƙara salati ga ɗaha khairul wara, wanda duk mai matsayi ba zai yi tamkarsa ba. Jalla mai sarkin sufa, mai sarkin sufa, gani yau ma gaban ka Rabbi na ran kwafa, dan ka buɗe mini sirrikan yaban Mustafa, wanda duk juyin rayuwa ba zan bar shi ba. Alfa alfu salatin alaihi nurin salam.
To masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkanmu da dawowa wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa da muke tattaunawa da masani akan tsarin rubutaccen tsarin kasuwanci, wato CEO Ibrahim Khalil Yaro, wanda muke tattaunawa da shi akan yadda abin yake tun daga farko. Kafin mu fita hutun rabin lokaci, mun tsaya ne da shi a daidai inda muke tambayarsa akan abubuwa waɗanda suka shafi wanda za su fara kasuwanci da kuma waɗanda suke ɗan yi yana so ya tashi amma kuma ya ƙi miƙe, da dai sauran irin waɗannan. To yanzu za mu ɗora akan inda muka tsaya da bakon namu. Mun tattauna akan abubuwa waɗanda suke suna da yawa. To ka faɗi tsarin kasuwanci waɗanda suke kala-kala da kuma yadda ka ce ana iya ba da wani ɗan abin lada haka misali, a je a yi wa mutum duk wasu abubuwa da suka dace waɗanda yake buƙata a kamfaninsa. To wannan abubuwan da ake iya yin wannan yana ta'allaka ne da sabon kamfani ko wanda yana da kamfanin yana so ya haɓaka shi, shi ma yakan iya shiga wannan tsarin?
Eh, kusan kowa zai iya shiga wannan tsarin.
Na'am.
Saboda wanda yake da tsohon kamfani yana nema ya durƙushe, ana so a tashe shi a miƙe da shi.
Na'am.
Wannan shi ma zai iya shiga wannan tsarin. Saboda shi wannan wanda zai maka wannan tsarin, za ta iya yiwuwa shi ma tun da wata sana'a ce tashi da yake yi, yana da yara da zai dinga turo su suna kamar supervising ɗin kamfanin, suna duba me yake tafiya, yaya, wata matsala ake samu, wani ci gaba ake samu a wannan kamfanin.
Na'am.
Wannan abubuwan da za su dinga zuwa suna dubawa menene ake samu, a nan za su gane me matsalolin kamfanin, menene kuma ci gaban kamfanin.
Na'am.
Su kuma wannan idan aka zo suka zauna wajen rubutu, su za su gane ga hanyoyin da za a bi wajen wannan kamfanin a miƙar da shi, tunda dama kamfanin an riga an san shi kamar madara yake sayarwa.
Na'am.
An riga an san kamfanin irin madara yake sayarwa, to madara ta daina tafiya a kasuwa, ko kuma ana yi amma ba ta kaiwa yadda ake so, ko kuma ba a samun riba yadda ya kamata. To a cikin wannan binciken da za su dinga yi, suna zuwa suna kai komo har zuwa kasuwa da kuma tattaunawa da masu siyan, a nan za su gane me matsala wannan madara. Za ta iya yiwuwa ta yi zaƙi da yawa, ko za ta iya yiwuwa ta yi kaɗan, ko ta yi tsada da yawa.
Na'am.
To wannan duk a wannan rubutun da za su yi, to sai su ga me za kuma a yi wa wannan madarar ta koma tafiya a kasuwa.
Kwarai
To kuma da Ibrahim Khalil, idan mutum zai wannan rubutaccen kasuwanci, da me da me zai tsara ko kuma zai fara tanada idan zai yi?
shine- Yawwa, shine maganar da na a baya cewa abin da mutum zai fara tanada ko kuma da me da me zai yi kafin ya wannan fara rubutaccen tsarin kasuwanci shine menene? Abu biyu ne: da kanshi zai rubuta ko kuma zai je wajen masana ne su rubuta mai. Tunda komai da ya sani akwai wanda shi ga kowa ga harkarsa, kowa ga abin da ya sani. To idan zai je a rubuta mai ne, to dama abubuwan da zai tanada su ne wanda na faɗe su a baya. Na farko, Ya san wani irin kasuwanci zai yi, yana da masaniya ga mutane,
Mm.
Eh.
sannan kuma wanda can kuma aikin raguwar aiki ya rage na wanda zai rubutawa.
Wanda zai rubuta.
Yauwa.
Ƙwarai. To yanzu ka san a misali kowanne, kamar yadda Bahaushe ke cewa,
Mm.
Mm,
kowane allazi da nashi amanu.
Mm.
gaskiya ne.
To idan muka tsinduma kan misali ƙananan kasuwanci ko kuma ƙananan sana'o'i waɗanda su ne suka fi yawa a ƙasashenmu na Afirka, sannan kuma su ne ake mantawa da su, ba a haɓaka su saboda rashin dabaru ko kuma
Mm, mm.
Mm. Ko ana ganin sun yi ƙanƙanta ko raina dai.
rashin yawwa, ana ganin sun yi ƙanƙanta.
Mhm.
To yanzu
Kasuwancin kenan,
Eh?
kamar misali
sana'un kenan, sana'un kenan.
Ah? Sana'u?
ƙwarai kuwa, yanzu kamar misali mai ƙosai a unguwa misali ko
Eh, eh.
Aha, mai sai da rake.
mai yawwa, yana da ikon da zai iya rubuta wannan business plan ko kuma abu mai makamancin haka wanda zai haɓaka kasuwancinsa?
Aha, duk kasuwanci ne. Aha.
Yauwa, kamar yadda kai bayani a baya,
Eh,
Mm.
kamar cewa kowa da akwai nashi gwanin.
eh, ƙwarai kuwa.
Mm.
To, yauwa, to wannan kowane irin kasuwanci shi ma yana da nashi wannan ɗin nan.
Kowane allazi da nasa amanu. Nice. Aha.
Na'am.
Kowane irin kasuwanci yanzu kamar misali mai ƙosai
Mm.
Mm.
ko mai rake ko mai makamancin haka dai irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Mm.
Su ya danganta da menene kasuwancin nasu.
Na'am.
A waje suke sayarwa ne ko kuma waje-waje suke da shi. Yanzu kamar mai rake ne da ya fara sai da sanda biyu,
Mm.
Eh.
Mm.
yana kankarewa yanka ya ba wa mutane, sai ya
Eh.
Na'am.
koma dami guda,
Mm.
Mm.
ya koma dami biyu, sai ya ga kai ya kamata 'yar can kwanar ma na dinga sakawa wannan a can.
Mm.
Wani damin.
Eh.
Yauwa, ya kamata nan ma gaba ma ya sake wannan.
Mm.
Kaga abun nasa yana expanding, yana bunƙasa, yana bunƙasa.
Mm. Yana bunƙasa.
To zai kai lokacin da zai ce kai wannan raken ina ga tace ruwansa zan fara yi ana mazan ƙwaila.
Na'am.
Ana zuwa ana wannan. To kaga wannan ya ci gaban da zai fara rubutawa kansa rubutaccen tsarin kasuwanci.
Gaskiya.
Har zuwa tun da daga raken yanzu ya fara gano amfanin raken.
Mm.
Ga amfano dokan da ake yi da raken, to zai fara yin wa'annan abubuwa.
Ƙwarai kuwa.
To wannan shi ne yake buƙata.
Mm.
Amma farkon fara sai da wannan ɗinsa ina ga baya buƙatar rubutaccen tsarin kasuwanci, sai dai nutsuwa da nazari kuma a ina zai fara sana'arsa.
Na'am. Ƙwarai.
Kawai shi ne abin da wannan suke buƙata.
Kenan Malam Ibrahim Khalil yana kira ga matasa da su daina raina sana'a. Kenan
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
kowacce za ta iya sawa mutum ya ɗaukaka, ya zama
Mutum ya zama sosai.
Kowace sana'a, kowace sana'a duk ƙanƙantarta duk girmanta
abin da yake so. Mm.
Mm.
wannan albarkarta ake nema.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shi ne ba a raina sana'a.
Na'am.
Gaskiya.
Kuma kowace sana'a da kake ganin ta in ka fara ta tun tana ƙarama tana girma.
Gaskiya.
Mhm.
Babu wani kasuwanci da baya girma sai dai in baka girmar da shi ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Wato ya ta'allaka da mutum.
Ya ta'allaka da mutum.
Shi yake girmama kasuwancinsa ya girma, shi zai bar shi ya zauna.
Shi yauwa, shi zai girmama shi, shi zai bar shi a ɗan ƙarami.
Ya zauna.
Na'am.
Mm.
To yanzu baka ganin misali kamar ƙasashenmu na Afirka za ga suna fama da abubuwa kala-kala. Misali kowane mai sana'a zaka ji ya ce yana fatan gwamnati ta taimaka mai ya ƙara haɓaka jarinsa. Kowa zaka ji maganarsa kenan kullum magana kenan, ina son gwamnati ta taimaka min, ina son gwamnati ta taimaka min.
Mm, gaskiya.
Akwai wata dabara da mutum zai bi ya tsara kasuwancinsa ba sai gwamnati ta taimaka masa ba?
Ba sai ya tallafa ba. Mm.
Ai dabaru suna da yawa da mutum zai bi ya tsara kasuwancinsa ba sai gwamnati ta taimaka.
Na'am.
Inda kawai kake buƙatar gwamnati ta taimaka maka shine cewa baka da jari.
Na'am.
Dama tun asali baka da jari.
Gaskiya.
Mm.
Mm.
Shine kake buƙatar. Kuma kamar a baya can maganar da muka yi a nan, na yi bayani a kan shi kasuwanci ana yin sa ma fara shi ma ba ko sisi, ba jarin ma ana fara shi.
Ƙwarai sosai.
To wannan ya ta'allaka taimakon gwamnati ta taimaka maka wannan sai in kai ma ka so
Gaskiya ne.
Na'am.
Mm.
baka da jari kake so gwamnati ta baka jari ka fara wannan. Kuma sannan shi fa kasuwanci yana da wani abu guda ɗaya.
Mm.
Duk kasuwancin da jira kake a taimaka maka ka fara yin shi, to in ka fara yin shi ma gaba sai dai Allah ya kiyaye.
Na'am.
To fa.
Saboda jarin da ka fara yin shi baka san wahalar da ka nemo wannan jarin ba.
Eh.
Gaskiya ne.
Amma duk wani jari da ka nemo shi da jikinka da guminka da wahalarka, to ba za ka so jarin na ya taɓarɓare ba ya lalace.
Mm. Na'am.
Gaskiya ne.
Shine. Sannan kuma da kake in kana da naka jarin da kake so wai so kake yi a haɓaka maka shi ka ci gaba.
Mm. Mm.
Wannan ya danganta da ribar da kake samu ta wannan jarin ina kake kai ta.
Na'am.
Za ta iya yiwuwa wannan ribar da kake samu, kasuwancin naka tun yana ɗan ƙarami, wannan ribar da kake samu ina ga ɓarnatar da ita kake ko kashe ta kake ta kullun daban ta wannan. To wannan ribar ita za ta taimaka maka wajen ci gaba da kasuwancin ka, ka haɓaka kayanka, ba sai wani ya kawo maka tallafi ba.
Wajen haɓakawa ko?
Na'am, to kamar yadda kake ta koro bayani kuma kake ta koro jawabi, wanne irin kira za ka yi ga masu ƙananan sana'o'i kamar yadda muka faɗa, irin masu sai da ɗan kuli-kuli haka a gida, rake, gyaɗa da sauransu?
Gaskiya, Malam Ibrahim Khalil. Rake, gyaɗa, Kantu duka.
Wani irin kira za ka yi gare su cewa kar su dogara cewa sai gwamnatocin sun taimaka musu, su ma su yi ƙoƙari su haɓaka kasuwancinsu ta hanya waɗanda suka dace? Wani irin kira za ka yi gare su?
To, kiran da zan yi gare su, irin masu ƙananan sana'o'i, ɗan kunji-kunji, 'yan wannan, kiran da zan yi gare su, kullum ita sana'a tana da wani abu. Kullum idan ka dinga fitowa ka dinga tunanin ba kai komai ba.
To fa.
Kasuwancin naka baka fara kasuwanci ba, har yanzu jari kake nema.
Na'am.
Kawai ka dinga tunanin har yanzu jari kake nema.
Na'am.
To amma in kana tunanin aini da sana'a ta ga abin da nake samu sun ishe ni wa'annan, to wannan kana so ka durƙusar da kasuwancin ka kenan.
Eh.
Amma duk kasuwancin da kake tunanin ni fa har yanzu jari nake nema, har yanzu jari nake nema, to wannan shine zai saka kullum ka sake dagewa akan sana'an nan taka.
Eh. Mhm.
Ka sake dagewa. In da kana siyo kuli-kuli kwano ɗaya ka ƙuƙƙulla a leda ka dinga sayarwa da mutane, kwano ɗayan nan na sayar da shi gaba ɗaya ribar 200 nake samu. To ina wannan asalin uwar kuɗin da ribar, bara in haɗa siyo kwano biyu.
Na'am. To Allah saka da alheri
To Allah saka da alkhairi.
Yauwa, to wannan
kuma da fatan
Malam Ibrahim Khalil ya ɗauko bayani,
shine. Assalamu alaikum wa
ƙwarai ƙwarai
masha Allah, Malam
rahmatullahi wa
wallahi.
Awwal, wallahi kuma an
barakatuh.
Allah saka da alheri.
ƙaƙƙaru, Allah ya saka da alkhairi. Amma za mu ɗan je mu
Gaskiya wannan za mu samu lokaci wanda za a ƙara tattaunawa sama da haka don a samu lokaci da yawa.
gaskiya ne saboda a samu fa'ida, Malam Awwal.
Sannan kuma muna fatan idan mun gayyaci a Malam CEO Ibrahim Khalil zai ƙara amsa gayyatar mu insha Allah. To masu
Muna fatan haka.
to masu kallon mu da sauraron mu, na san kuna jin daɗin wannan shirin da muke kawo muku daga nan tashar New Africa Hausa wacce take nan babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan.
Gaskiya ne.
Amma dai sai dai lokaci abokin aiki ya mana halinsa. Haka za mu tattare ina mu ina mu mu sallami baƙonmu na yau, sannan kuma sai mu zo muku da ragowar abubuwan da suka rage mana a cikin dai wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Amma kafin nan ku ɗan shakata da wannan sai mu dawo mu ɗora.
Daga kallo an san taka ce a gurina ka zama ja gaba, matsayinka ya wuce zuciya na shaida komai naka ne.
Sha kallo ni na naki a gurina kin zama jagaba, matsayin ki ya wuce zuciya na shaida komai naki ne.
Na daraja ka kamar uba dan ka zama ja gaba. Na riƙe so ba na faɗa da kowa na wuce fargaba. Na yarda na tsaya a baya kai kuma sai ka shige gaba. Wanda ya so ka dole na so shafin ba zan bar shi ba. Na rikice na kusa ka zama angona. Inda rai da rabo wata rana mai bona na na na.
So jarin zami na ke kai ni ko ba a dawowa ni dai jani ko sauro baya kula ki bari ya kallare ni shehi ko kai na aikata shi zai biye ni dole in ba ki kulawa dan kin cancanta wani zab da yabawa ke ce 'yan mata.
Tashi tashi waje nema
Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya a duk inda kuke, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ko kuma sake dawowa cikin wannan shiri namu da muke ta kawo muku abubuwa ko kuma batutuwa masu daɗi da kuma kyau waɗanda suke daidai da mu da kuma daidai da matsayinmu a na ƙasashenmu na Afirka. A yanzu za mu ɗan tsallaka mu ƙetara zuwa ƙasashen Afirka mu ji irin wainar da ake toyawa a sauran ƙasashe ko kuma a manya-manyan ƙasashe da kuma manya-manyan jaridu na ƙasashen domin mu ji abin da suke ta fama da shi a ƙasashensu. Malama Aisha, bari mu fara daga kusa da mu, wato Afirka gaba ɗaya, sai kuma mu ɗan shigo ƙasa-ƙasa mu shigo har ƙasashenmu na cikin gida.
Gaskiya kam. To, ya kamata.
Farko abin da za mu tattauna shine farko akwai batu da yake ciwa ƙasashen Afirka tuwo a ƙwarya, suna ta tattaunawa a kai, shine ƙasar Najeriya da ta rufe iyakarta da ƙasar Benin. Mutane ko kuma mahukunta suna ta kiraye-kiraye cewa a buɗe, amma dai sai dai shugaban ƙasar na Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi shiru, ya ƙi ya ba da umarnin buɗe wannan kafafe ko kuma iyakoki
Amma jami'an tsaro suna ta farin ciki saboda raguwar ayyukan ta'addanci sakamakon rufe wannan iyaka ya samu, ko kuma an samu zaman lafiya a Najeriya sakamakon rufe wannan kan iyaka da aka yi.
a ƙasashen bodar da aka yi. To a kuma labari na gaba wanda yake ta yamutsa hazo a ƙasar Najeriya da kuma Ghana da sauran maƙotansu, cewa ministocin ƙasashen Afirka sun zama a babban birnin Accra na ƙasar Ghana domin tunawa da cewa dole sai an yi ilimi sannan mutane za su ci gaba. Yadda suka zauna suka yi tunani sai suka tabbatar da cewa a haɓaka harkar labirari, wato ɗakunan yin karatu, domin shine za a kai ga fitar da jaki daga duma.
Gaskiya ne. Samu aka Gaskiya ne.
Na'am.
A ƙasar Benin mutane suna ta tattauna, suna ta cece kuce game da gyaran kundin tsari da shi wannan shugaba Talon zai yi.
Talon kenan? Eh,
Suna ta cece kuce akan, suna ganin kamar zai ƙara wa kansa wa'adin mulki ne akan wannan sakamakon gyaran kundin tsari da zai yi.
wa'adin mulki. Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa. To sai kuma abu na gaba shine in muka tsallaka muka dawo kusa da mu, wato ƙasar Chadi. Gwamnatin ƙasar Chadi ce take son tattaunawa da al'ummar garin Tibestis, wanda shine yake da gwalagwalai ko kuma mu ce kuza a ƙarƙashinsa. To shi yasa gwamnati take so ta tattauna da su domin a san yadda za a fara haƙo wannan kuza.
Ana ta ba wa shugaban ƙasar Kamaru shawarar cewar kada ya fita daga wannan ƙungiya ta kasuwanci, wato AGOA, kada ya fita daga cikinta.
Na'am. Na'am.
Ana ta cece kuce akan wannan shi ma a Afirka.
Ƙasar Kamaru kenan.
A Afirka da gabaki ɗaya cikin ƙasa.
Na'am, to idan muka koma kuma ƙasa Saliyon, wato Sierra Leone kenan a turance, shi kuma shugaban ƙasar ne umarni a yanke lasisin wani babban katafaren kamfani na haƙar ma'adanai, wato wanda yake a turance ana ce masa SL Mining. Sai aka yanke lasisinsa. To shine aka kafa wani kwamiti yanzu wanda zai bincike domin tattaunawa akan yadda za a dawo masa da lasisin da kuma sauran batutuwa waɗanda suka shafi haka.
Haka ma akwai batutuwan da suke jan hankali a wannan shafin na cewar ana ta rufe shaguna na 'yan Najeriya a Ghana sakamakon rufe boda.
Na'am. To wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan labarai na manya-manyan jaridu na ƙasashen Afirka. Daga nan za mu shiga mu ji labaran ko kuma hasashen yanayi na manya-manyan birane na wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Sai ku biyo mu domin ku gani.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri a yau dai mun caccakulo abubuwa da yawa wanda mun tattauna da a cikin abubuwan da muka tattauna, mun tattauna da Baba Mai Kankana wanda ya yi mana bayani a yadda yake kasuwancinsa, da yake bayani cewa ya gamsu da wannan kasuwancin.
Kwarai kuwa. Mun karɓi saƙo akan yadda yake gudanar da lamuransa. To daga nan sai muka tsallaka kuma muka tattauna akan batun abin da ya shafi harkar rubutaccen tsarin kasuwanci da ɗan uwa kuma CEO Ibrahim Khalil, wanda shi ma sosai ya ba da haske akan wannan ɓangaren, ƙwarai kuwa.
Da Malam Ibrahim Khalil. Gaskiya ne. Ya ba da gudunmawa. Gaskiya ne. Sannan muka tsallaka muka kawo muku labaran da yake circulating a cikin A cikin Afirka da ma ƙasashen duniya baki ɗaya.
Yake ya matsa hazo kenan. To daga nan sai muka karɓi saƙon yanayi, wanda ina jin da shi ne za mu yi ban kwana da masu sauraron mu da kuma kallon mu, mu tsallaka kuma mu ajiye dukkanin abubuwan da muke yi domin mu bar su haka su dan huta, ba wai mun tafi kenan Yawwa, saboda gobe idan Allah ya kai mu, sabon shiri da sababbin fuskoki da kuma sababbin batutuwa waɗanda suke sun shafi talaka da kuma zamantakewar mu na ƙasashen mu na Afirka.
Ba don mun tafi wannan ba, gaskiya ne. Za su bayyana. Gaskiya ne.
Kamar yadda muka sani cewa ƙasar ko kuma tashar New Africa TV Hausa kullum ita burinta cewa ta yada al'ada da kuma addini irin na Malam Bahaushe, wanda yake a koyaushe shine abin alfaharinmu.
Kwarai kuwa. Kuma ta faranta wa masu kallo da sauraro rai.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Kwarai kuwa.
To dama fatanmu shine wannan a kowane lokaci.
Gaskiya.
Da haka muke mika sakonnin godiyarmu ga dukkanin waɗanda suka miƙe tsaye, suka tsaya tsayin daka domin kawo muku wannan shiri taral rangadadau, babu wani hatsi-hatsi bare kuma ɗaukewa murya.
Gaskiya ga babu kan, alhamdulillah.
To da wannan muke cewa ni a madadina da kuma abokiyar aiki
Aisha Magaji Umar Yakasai.
Muke cewa sai Allah ya kai mu gobe domin ku ji ku kalli wani sabon shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa daga nan tashar New Africa TV Hausa. Amma kafin wannan lokacin, ma'assalam, ku huta lafiya.
Da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali. Idanuwa so suka yi min nuni da wata ɗiya mai kyan launi. Zuciya ta so ta hane ni, na yi ta maza ne mata bayani. Zan furta so, ki bani so, ke nake so. Zan bayyana ke surarta da halayya. Masoyiya ta kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Makalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce. Matsakai.